Mallam Aminu Daura, wannan ƙoƙari da ya ɗauko na tsarkake garin musulunci, garin Kano, Allah ka bashi nasara. Allah ka bashi nasara. Wasu lalatattun musulmi suna nan suna ta ƙorafi wai an ci zarafin mata, ɗan Hizba ya rungume mi, in ya rungume mace ba kama ta an kai ba. In ɓanna biyu sun ka gamu, da babba da ƙarama, an ka ce a yi ƙarama don a tsira daga babba. Da a rungume ɗan Hizba ya rungume ta jefa cikin Hilux, da a batta nan tana fasikanci, wa hi girma? Don haka 'yan Hizba, kar ku damu da waɗannan 'yan Hizba, kada ku damu da waɗannan surutai da mutanen banza ke. Ku ci gaba da runguma su kuna jefa a cikin Hilux. أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wat Tarhib na Imamul Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Libas wa Zina na littafin. Jiya mun faru bayani dangane da babi mai tsoratarwa, mai tsoratar da kamanceceniyar maza da mata. Ma'ana namiji ya yi kama da mata, haka su ita ma mace ta yi kama da maza. An hana wannan kamanceceniyar ga abin da ya shafi sutura da magana da motsin jiki da abin da ya kama da su. Duk abin da yake an san ya keɓanta ga namiji kawai, to baya halatta mace ta yi shi. Hakan ga duk abin da yake an san ya keɓanta ga mata kawai, to baya halatta namiji ya yi shi. Mun karanto hadisai guda huɗu ko? Jiya mun tsaya hadisin Abu Huraira, yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abu Umama. Ya ce wa an Abi Umamata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, arba'atun lu'inu fid dunya wal akhirah wa ammanatil mala'ikatu. Rajulun ja'alahu Allahu dhakaran fa annatha nafsahu wa tashabbaha bin nisa. Wa imra'atun ja'alaha Allahu untha fatadhakkarat wa tashabbahat bir rijali. Wallazi yudillu al-a'ma wa rajulun hasurun wa lam yaj'al Allahu hasuran illa Yahya ibn Zakariya alayhim assalam. Rawahu Dabrani min tariqi Ali ibn Yazid al-Alhani wa fil hadith garaba. Nan mun ka tsaya jiya ko? Mun faro shi ba mu isuwa ba, lokaci yayi. To, ci gaba dai da kawo hadisai masu nuna haramcin maza su yi koyi da tagara irin ta mata, haka su ma mata su yi koyi da tagara irin ta maza. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Kai!
Ƙauyawa ne ko? Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Umama ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce arba'atun, nau'in mutane guda huɗu, lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu albarka duniya da lahira. Subhanallahi, Allah ka sa ba mu ciki. Wa ammanatil mala'ika, da an kai musu wannan bakar addu'a ta tsinuwa, kuma mala'iku sun ka ce amin. Subhanallahi, kaga 'yan amin sun ce amin, mala'iku su ne 'yan amin a nan. Allah ya tsine masu wane da su wane da su wane da su wane, mala'iku na amin. Ko ku Allah ya tsine ma masu yin abu kaza da abu kaza da abu kaza, mala'iku na amin. Shine ma'anar wa ammanatil mala'ika, mala'iku kuma sun ce amin ga wannan bakar addu'a ta tsinuwa da an kai musu. Allah ya sa ba mu cikin su. Na farko hadisin ya ce rajulun ja'alahu Allahu zakaran, mutumin da Allah ya halicce shi matsayin namiji. Jiya na faɗa muku ja'ala tana zuwa wasu wurare da ma'anar khalaqa. Rajulun, mutumin da ja'alahu Allahu zakaran, Allah ya halicce shi matsayin namiji, fa annatha nafsahu, amma sai ya mayar da kansa mace. Namiji Allah ya halittai, amma sai ya canza, yana ganin halittar da Allah ya mai bata yi ba, shi ga wanda yake so. Don haka sai ya mayar da kansa mace, wata shabbaha bin nisa, ya rinka kamanceceniya da mata, ko wurin magana, ko wurin tafiya, ko wurin karairayar jiki, ko wurin sutura, da duk dai sauran abubuwa dai. Yana namiji ya fita batun mazakutarsa, sai matuci ke bashi shawa. Don haka sai ya kama tagara irin ta mata. Kun san tagara ko? Me tagara? Ɗabi'u madalla su ne tagara da Hausa Sokoto. Sai ya kama tagara yana namiji, sai ya kama tagara irin ta mata, ya kama ɗabi'u irin na mata. Kaga ya koma baya. Duk macen da an ka ce ma, ka san wasu hakkirari ake yi musu, mace mai kamar maza. In an ka kwatanta mace da namiji, an soke ta ko an yabe ta? An soke ta, an yi mata promotion. Ina fatar kun fahimta. Amma duk namijin da an ka ce maka ga kanan kamar mace, an soke shi ko an yabe shi? An soke shi. To Allah ya shirya da mu. Shine hadisin ya ce mutum na farko waɗanda an ka tsine ma kuma mala'iku sun ka ce amin, mutumin da Allah ya halicce shi matsayin namiji amma ya mayar da kansa mace, wata shabbaha bin nisa'i, ya rinka yin ɗabi'u irin na, ya kama kamanceceniya da mata, ɗabi'u irin na mata suke ba shi shawa. Yadda mace ke tafiya haka yake tafiya, yadda mace ke magana da sakuwa haka yake magana, wai shine sakakke, shi ma wai mace ne. Kai ta kai ga har canza suna suke yi. Akwai ƴan luba, ga sunan dai shegantaka da zalla. Kaga su wane ne waɗannan maza waɗanda ke tagara irin ta mata? ‘Yan daudu. Shi dai daudu bai iya haihuwa ba kenan. In dai waɗannan su ne ‘ya'yansa, to bai da ɗiya. Allah ya kare mu. Sai mutum na biyu waɗanda an ka ce hadisin ya ce an la'anta, ya ce wa mar'atun, da mace, ja'alaha Allahu untha, wadda Allah ya halicce ta, ja'alaha bi ma'ana khalaqaha, ja'alaha Allahu untha, wadda Allah ya halicce ta matsayin mace, fatadhakkarat, sai ta mazakutar da kanta. Wannan halitta da Allah ya mata na mace bata gamsu ba, ita namiji da ƙarfi da yaji sai ta koma namiji. Shine ma'ana fatadhakkarat wata shabbahat bir rijali, ta rinka kamanceceniya da maza. Daɗa ko wurin sutura, irin suturar da maza ke sawa ta keɓanta ga maza ita take sawa, ko wurin tafiya tana tafiya kamar ƙato, ko wurin magana, duk dai abin da ya keɓanta ga maza. Sadda duk mace ta yi aran hannu, ta saki al'ada su ta mata ta kama al'adar maza, to ta shigo cikin wannan la'anar. Shine ma'ana fata zakarat, sai ta koma namiji, wata shabba bir rijali, ta rinka kamanceceniya da maza. To ita ma dangane da wannan hadisi tana cikin la'ana.
Sai na uku, wallazi yudillu al'ama, da kuma mutumin da ya batar da makaho. Makaho ya zo yana da rumniya, yana neman hanya, sai ka ce mai ya koma inda ya fito, kuma alhali can inda ya tasan macen ne yake nema, ka batar da shi. Ko kuma ga hanya mai kyau, hannun da baya da sanda, hannunsa mai sanda nan rami yake, sai ka ce mai bi hannun nan naka mai sanda, ya biya faɗa cikin rami, ka batar da shi. To duk wanda ya batar da makaho, makaho kaga yana da rauni, Allah ya jarabce shi ya rufe mishi idanu. Me ya kamata a cuta mai ya kamata ko ku a taimaka mishi? Taimaka mishi ya kamata. To duk wanda ya cuta ma makaho, ya batar da shi ga hanya, maimakon ka aza shi bisa ga hanya mai kyau, ka aza shi inda zai fadawa cikin ramu, ko ga hanya nan ka batar da shi, ka aza shi bisa ga wata hanya wadda ba ita yake nufi ba, ka shigo cikin wannan la'anar. Muna tare? To shine ya ce wallazi yudillu al'ama, da mutumin da ya batar da makaho, ya batar da shi kenan daga siratal mustaqim, daga hanya wadda yake son bi, ko ya batar da shi ya sa shi ya bi inda zai fada cikin rami ko cikin duwatsu ko dai wasu abu masu cutar da shi, to shi ma ya shigo cikin wannan la'anar. Sai mutum na huɗu na ƙarshe ya ce wa rajulun hasurun, da mutumin da ya yanke daga mata. Hasur wanda yake baya da buƙata da mata shine hasur. Ko bari mu jaye buƙata, ba buƙata an baya da ba, ya yanke dai daga mata, ya ƙiyan aure. Irin masu ƙinyan aure saboda kada iyali su yi musu yawa, su zama musu takalifi. Su ba su ɗauka da su da iyalinsu duk arzikinsu ga hannun Allah yake ba, ɗaukar suka iyalin ɗiyan da za su haihuwa ga hannunsu arzikinsu yake. To saboda tsoron 'ya'yan sai sun ƙaurace, sun ka ƙiyan aure. Kaga hasur kenan. Asalin kalmar hasur tana da ma'anoni da yawa. Hasur, ana kiran hasur wanda ya ƙaurace ma aure, baya ganin shawar, ko ba shawa abba ya gani ba, tunda kowa Allah ya halicce shi da shawa. Mutum dai wanda ya ƙaurace ma aure, ya ƙiyan aure, kuma ba saboda wani dalili na shari'a ba, ana kiransa hasur. Hakan ga duk abin da kai yanke kuma, sanda duk kai yanke ga wani abu, to kuma duk dai nan dai ihsari ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Baqara, maganar hajji, ya ce fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. In an ka tsare ku, kaga ga ihsari nan. Mun yo magana ihsari, wanda ya tasamma Makka an ka tsare shi, an ka hana mai isa saboda makiya ko saboda rashin lafiya ko saboda kowane irin dalili. Irin abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da ya mafalkin ya zo ya yi umra, ya faɗa masa sahabbansa, an ka shirya an ka bi hanya. Da an ka zo Hudaybiya sun ka yada zango, ya ce na san halin mutanen Makka, sannan ba su musulunta ba, mahaukata ne, a je a gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba, ibada umra mun ka zo. Ya tura Sayyidina Uthman, sun ka buga hannu ga ƙasa, sun ka ce manzon Allah ba zai shiga musu gari ba. Kaga an tsare shi nan Hudaybiya, nan umra ta ƙare. Kaga ihsari kenan. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga mutumin da ya fita lafiya ƙalau ya tai wurin aikin hajji ko umra, kafin ya fara aikin hajji ko yana cikin aikin hajji ba a ƙare ba, sai kariya ta same shi, kafa ta ta kare ko hannu nai, shikenan ihrami ne, harama ta ta kare. Duk wanda ya kare, to in dai ana cikin aikin hajji, to shikenan harama ta ta lalace. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga kuma irin yaƙi-yaƙin nan da ake yi, ga ba inda za ku bi ku tafi Makka illa ƙasa kaza, to sun sa doka, ba su yadda, kila akwai matsala tsakanin ƙasar ku da su, ba su yadda jiragen ƙasar ku su ratsa sararin samaniya, kun ba wani wurin wucewa. Kaga ihsari duk yana cikin ihsari. To shine Allah ya ce fa in uhsirtum, in an tsare ku, kun yi niyyar hajji da ko umra, amma kan hanya an ka tsare ku, an ka hana muku isa ko sauƙi wannan hajjin ko umra, to sai Allah ya ce fa mastaysira min Allah, duk abin da ya sauka na hadaya shi ya tabar, sai ku yanke hadaya duk inda an ka tsare ku, ku yanke hadayar ku, shikenan sai ku dawo. Kaga me ihsari a nan? Tsare mutum daga wani abu wanda ya tasamma. To sai ya ce mutum na huɗu wanda an ka tsine ma, ya ce wa rajulun hasurun, da mutumin da ya tsare kansa daga aure, ya ƙiyan aure. Walam yaj'alillahu hasuran, Allah bai sanya kowa ya zan tsararre daga ganin shawar mata ba illa Yahya ibn Zakariya, sai annabi Yahya dan annabi Zakariya, amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Yahya ɗaya hasur, shi da wurin Allah tsarinsa da wurin Allah ne, Allah ya tsare, ba ruwa ne da shawar mata, shi ibada kawai. Ina fatar kun fahimta. To duk wanda ba annabi Yahaya dan annabi Zakariya ba, in ya ce maka bai ganin shawar mata, ƙarya yake yi. Da Allah yana ɗauke ma wani mutum shawar mata, da ya ɗauke ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, saboda girman aikin da ya aiko su da shi. To amma ka diba, ko su ɗin ba a ɗauke ma ba. Cikin annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam abba ya aure raki da yawa, shi ma da mata nawa ya mutu? Da mata tara. Ya yi aure ko bai yi ba? Duk sauran annabawa, in ka cire annabi Isa da annabi ya, babu annabin da bai yi aure, duk sun yi aure. Ina fatar kun fahimta. Don haka tunda Allah bai ɗauke ma annabawa shawarwa mata, to wane ne za a ce shi wani ai babu ruwa ne da su? Babu. Don haka ta zuwa aure yana daga cikin cikar addinin kayan aure. Ina fatar kun fahimta. Dattijo ya zauna baya da aure, to wani abu ya shiga, na kasa ce. To shine hadisin ya ce wallam yaj'alillahu hasuran, Allah bai sanya kowa wanda bai ganin shawar mata ba illa Yahya ibn Zakariya, sai annabi Yahya dan annabi Zakariya, amincin Allah ya tabbata gare su. Rawahu Tabarani. Don haka duk wanda yayi zama ne ya kiyan aure, ce shi ba zai yi aure ba, to wannan ya saba ma Allah, ya shigo cikin wannan la'anar, da a ce hadisin ya tabbata. Sai ya ce rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin min dariqi Ali ibn Yazid al-Alhani. To in yayi idlaqin Tabarani cikin wannan littafi nashi kenan, cikin Mu'jamul Kabir, shine mafi girman littafin sa Mu'jamul Kabir, inda duk an kai idlaqin Tabarani to kenan cikin Mu'jamul Kabir, kuma haka yake nan. Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir min dariqi, ta hanyar Ali ibn Yazid al-Alhani, Ali dan Yazid al-Alhani. Mun yi bayani sau ya fi a ƙirga game da Ali ibn Yazid al-Alhani, me ya matsayinsa ga malaman hadisi? Eh, Ali ibn Yazid al-Alhani da'ifi ne, ko karatunmu na ƙarshe mun yi bayani ne har wurare da yawa. Al-Alhani da'ifi ne. Wa fil hadith garaba, sai Hafizul Munziri rahimahullah ya ce akwai garaba cikin wannan hadisin. Me ma'anar garaba? Akwai da'ifanci cikin wannan hadisin, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Menene illar sa? Ali ibn Yazid al-Alhani din can, saboda mutum ne da'ifi, to akan sa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kun ga hadisin bai tabbata ba ko? To amma da ya tabbata, da mai hadisin ke nunawa? Yana nuna cewa waɗannan nau'ukan mutane guda huɗu da sun ka zo cikin wannan hadisin, da hadisin ya tabbata, to an tsine musu. Sannan da an ka tsine musu kuma mala'iku sun ka ce amen. ‘Yan amin sun ce amen. Na farko, mutumin da Allah ya halicce shi matsayin namiji, amma ya mayar da kansa mace, ya kama tagara irin ta mata. To kaga ko dai wannan hadisin bai inganta ba, ai jiya mun yi waɗanda sun ka tabbata akan haka nan ko? Wannan magana dai haka nan take. Duk mutumin da Allah ya halitta namiji ya mai da kansa mace da gangan, ya kama magana irin ta mata, ko ya kama sa sutura irin ta mata, ko ya kama tafiya irin ta mata, ko karairayar jiki irin yadda mata ke yi, bayan namiji Allah ya halicce shi, to wannan tsinuwar Allah ta tabbata. In wannan hadisin bai tabbata, wayan mun kai sun tabbata. Muna tare? Hakan ga duk macin da Allah ya halicce ta matsayin mace, amma kuma ta mai da kanta namiji, ta kama kamanceceniya da maza, ta kama tagara ɗabi'u irin na maza, sutura wadda take banta da maza ita take sawa, magana irin ta namiji, irin ta maza, tafiya irin ta maza, duk dai ayyuka dai irin na maza, to ita ma ta shigo cikin la'ana. Kaga ko da wannan hadisin bai tabbata ba, wayanda mun kayo jiya da waɗanda za mu yi insha Allah nan gaba yau, duk za su nuna haka nan, sun tabbatar da haka nan. Sai mutum na uku, wallazi yudillu al'ama, da mutumin da ya batar da makaho. Ashe kenan babban laifi ne ga shari'a abin ga cutar makaho, ka batar da shi, ko ka jefa shi inda zai cutu, ko kuma ka batar da shi daga hanya.
Don haka in ka gama ka in ya zo, "Don Allah wuri kaza nake tambaya," sai ka nuna, "Masallacin Tanki nake tambaya," sai ka ce, "Kaga wannan titin, to miƙe shi," don da yake bai gani, miƙe su tar sai masallacin Tanki. Amma sai ka ce mai masallacin Tanki yana can inda ka fito, kuma bayan kuma ka san yana can gaba, to ka cuce shi. To da wannan hadisin ya inganta, da ka shigo cikin la'ana. Sai mutum na huɗu ya ce wa rajulun hasurun, da mutum wanda ya kame kai ne daga aure, ya ƙiyan aure, mutabattilun kenan, wanda ya yanke ya ƙiyan aure da gangan, ba rashin lafiya ba, ba wani uzuri ba, da gangan ya ƙiyan aure. To shine sai hadisin ya ce Allah bai sanya wani kamamme daga mata ba, ya zan baya da shawar mata, in bancin Annabi Yahaya ɗan ɗan Annabi Zakariya. Duk wanda ba shi ba, to lalle Allah ya same shi shawar mata. Maza Allah ya samu shawar mata, kamar yadda mata su ma Allah ya samu su shawar maza. Don haka duk macen da kuma ita ma ta yi zamanta ta ƙiyan aure, to ita ma ta shigo cikin la'anar da hadisin ya tabbata. Ina fatar kun fahimta. Amma dai na ce muku hadisin da'ifi ne ko, tunda akwai mutum da'ifi cikin isnadin. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To yanzu cewa mutumin da Allah ya halitta namiji amma ya mayar da kansa mace, kaga ta ya mayar da kansa mace ko ta fannin sutura, ko ta magana, ko motsin jiki da sauran duk dai abin da yake banta ga mata. Kamar sarƙa, sarƙa kayan kwalliya ce, kayan kwalliya ce tawa? Ta mata. Don haka namiji in ya sa sarƙa ya yi aron hannu. Sarƙa ba kayan ƙawa ne na maza ba, ba abin da ya haɗa namiji da sarƙa, kayan ƙawa ne na mata. Haka 'yan warwaro, mundayen hannu, in ka ga namiji da munduwa, shi ma aron hannu ne. Munduwa kayan ƙawa ne tawa? Ta mata. Don haka ba abin da ya haɗa namiji da munduwa, sai dai in agogo ne wanda ake ganin lokaci. Amma dai ka ɗauko munduwa, kuma da yawa kuke ganin maza da mundaye ko? Wannan rashin sani ne. Duk namijin da adda munduwa ya cire ta. Munduwa ba ƙawa ce ta maza ba, ƙawa ce wadda take banta ga mata. Hakan ga 'yan kunne, kayan ƙawa ne nawa? Na mata. Da yawa kake ganin maza da 'yan kunne, musamman ga kunne guda. Sadda duk kaga namiji da ɗan kunne ga kunne guda, to wata ƙungiya ce yake ciki. Wace ƙungiya ce? Eh? Wace ƙungiya? Wasu waɗanne ƴan wace ƙungiya ke sa ɗan kunne ƙwara guda ga kunne na maza? Eh? Ƙungiyar ƴan lewaɗi. Turawa ƴan lewaɗi, in ka tai America da Ingila, da ka ga mutum da ɗan kunne, to ɗan lewaɗi na. Ɗan lewaɗi ne, eh. Don haka ƴan kunne kayan ƙawa ne na mata, baya halatta namiji ya sa ɗan kunne, in ga kunne guda, in ga duk kunnuwan guda biyu, baya halatta. Kayan ƙawa ne na mata. Shafe-shafe ga huska, a shafa hoda, a shafa jambaki, a shafa gazal, a shafa wannan, a shafa wannan. Wake wannan ƙawa? Mata. In ka ga namiji ya zama mi? Ya zan ɗan daudu, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. To shafe-shafe fa kenan. To ina ga bleaching? Kaga namiji yana bleaching, me yake nema? Wai shi yana ganin Allah bai kyauta mai ba, fari ya so Allah ya shi, Allah ya shi baki. Don haka shi bai yadda da wannan aikin na Ubangiji, don haka bari ya canza, ya shafa mai ko wani abu dai da suke shafa, mafi yawa mai ne suke shafa ko, shikenan sai baki ya koma fari, ya koma kamar bature. To shi bleaching ba sai maza ɗaya ba, da maza da mata bleaching haramun ne ga kowa. Ita ma mace ba dalilin da zai sa ta yi bleaching. In ta yi bleaching, renawa ne ga halittar Allah, kuma canzawa ne ga halittar Allah. Ina fatar kun fahimta. Allah ya yi ta baƙa, tana ganin Allah ya yi kuskure, ba baƙa ya kamata ya, baturiya ya kamata ya ta. Don haka sai ta samu mai ta shafa baƙin nan ya jaye, sai ta koma kamar baturiya, amma bakin inda take shafa mai. Ina fatar kun fahimta. Don haka shi bleaching daga maza daga mata duka haramun ne, ko mata ba a yadda musu yi bleaching ba. Amma shafe-shafe, foda da jambaki da eyeshadow da wannan, kaga ƙawa ce. Ƙawa ce domin su ƙara kwalliya su ƙara. Don haka da maza da mata kenan generally suwa na fi kyawu? Maza, maza sun fi kyawu.
Saboda kai in dai ba man shafi ba, basilin, komi baka shafawa, amma ita in ta fito haka nan sai ta koma kamar kura. Da nan ta fito ba ta yi wannan shafe-shafe ba, wannan make up, sai ta koma kamar kura. Sai ka ce, kaga ashe kenan kyawun su takaitacce ne. Me ke ƙara musu kyau? Sai sun nemi mataimaki, a shafa wannan, a shafa wannan, a shafa wannan, a shafa wannan. Namiji ka in kaga yana shafe shafe, abu ya lalace mai. Kaga ashe ya nuna ga halitta mun fi su kyawu, don mu babu da buƙatar shafe shafe, in dai ba man shafi ga hunturu ba, don kada jikinka ya buron buron. Shi ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka duk abin da ya zan sutura ce wadda take banta ga mata, ko kayan ƙawa ne wanda yake banta ga mata, to don Allah ku maza ku bar musu, haramun ne namiji ya amfani da shi. Haka su ma mata, duk abin da yake banta ga maza, hula ta wace ce? Ta maza. Don haka baya halatta mace ta sa hula. Me marufin kanta? Dan kwali. Shi ma shi ko namiji in ka gane da dan kwali, dan namiji ya sa dan kwali, ya zan mi kenan? Ya zan dan daudu, yana cikin tsinuwar Allah. Dan kwali keɓantaccen sutura ce ta mata, kamar yadda hula keɓantacciyar sutura ce ta maza. Don haka mace ta ta sau hula mai tsada ƙube, ko irin wannan ta a haɗu banki, sai ta sawo, sai a ce to ki cire ta ko ki shiga cikin tsinuwar Ubangiji. Da rawani, da hula da rawani, waɗannan duka abin ga kwalliya ne na maza. Kamar yadda su kuma mata da ɗan kwali da hijabi. In ka ga namiji da hijabi, ya zan me kenan? Ya zan ɗan daudu. Kaga sai mu tura shi Kano can inda Mallam Aminu Daurawa. Shi an maganin 'yan daudu. To Allah ya shirya da mu. Madalla. To kaga don haka duk abin da kun ka san sutura ce wanda take banta ga mata, to ku bar musu. Haka su ma mata, duk abin da sun ka san sutura ce wanda take banta ga maza, su bar ma maza. Ina fatar kun fahimta. Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi mukhannathin qad khadaba yadayhi wa rijlaihi bil hinna sakare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma balu hadha? Qalu yatashabbahu bin nisa. Fa amara bihi, ba fa umira bihi ba, fa amara bihi fa nufiya illa naqi. Fa qila ya Rasulullahi ala taqtuluhu? Fa qala inni nuhitu an qatlil musallina. Rawahu Abu Dawuda. Rawahu Abu Dawuda. Qala wa qala Abu Usama wan naqi nahiyatun min al Madina wa laysa bil baqi, ya'ani annahu bin nuni la bil ba. Qala al Hafiz rawahu Abu Dawud an Abi Yasarin al Qurashi an Abi Hashimin an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa fi matnihi nakara wa Abu Yasarin hadha la a'rifu ismahu. Wa qad qala Abu Hatim ar-Razi lamma su'ila anhu majhulun wa laysa kadhalik fa innahu qarrawa anhu al-Auza'i wal Layth fa kayfa yakunu majhulan wallahu a'lam. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mukhannathin, an zo ma manzon Allah da wanda ya mayar da kai ne mace, shine mukhannath allazi yatashabbahu bin nisa'i. An zo ma manzon Allah da wanda ya mayar da kai ne mace. Wane ne ya mayar da kansa mace? Dan Daudu. An zo ma manzon Allah da dan Daudu. Qad khadaba yadayhi wa rijlaihi bil hinna, wanda ya shafe hannuwansa da ƙafafunsa da lalle, ya daura lalle sakare, ya daura lalle hannu da ƙafafu. Sauna, babban sauna ko? Qad khadaba yadayhi wa rijlaihi, wanda yake bil hinna, ya daura ma hannuwansa da ƙafafunsa lalle. Kaga lalle kawace tawa ta mata. To mun kai ƙato ga daura lalle kuma hannu da ƙafafu. In yanzu na kila har da siffa sai yayi. Eh? To shine ya ce an zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi mukhannathin, da wanda ya mayar da kan namijin da ya mayar da kansa mace mai tagara irin ta mata.
Adkhala yadayhi wa rijlaihi bil hinna, wanda yake ya daura ma hannuwansa da kafafunsa lalle, ya daura lalle. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ka kamo shi, an ka zo da shi inda manzo Allah. Ashe kenan kame yan daudu yanzu an ka fara. A babu hukuma in dai ta musulunci ce da ke ƙyale yan daudu, domin yan daudu suna watsa banna, kuma banna mai muni wanda Allah ke yi hushi da ita cikin ƙasa. Ashe bai kamata a ba su su jawo mana bala'i ba. Ina fatar kun fahimta. Rashin sa'a ɗaya wannan hadisin bai inganta ba. Da mun tura ma Mallam Aminu Daurawa shi, duk da yake ya san da shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da an ka zo da wannan ɗan daudun wanda ya ɗaura lalle hannuwa da ƙafafu, sai manzon Allah ya ce, ma balu hadha, me sha'anin wannan shi ko? Ƙalu, sun ka ce ya tashabbu bin nisa, yana kamanceceniya ne da mata. Ashe kamo shi an kai ko ba kamo shi an kai ba? Madalla, su wane ne sun kamo shi? Za mu kaddara 'yan Hizba. Ina fatar kun fahimta. Don me da sun ka kamo shi? Saboda yana kamanceceniya da mata. Don haka duk namijin da an ka ga ya koma ɗan daudu yana ga a kamo shi. Ina fatar kun fahimta. Fa amara bihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi, shi wannan ɗan daudun. Fa nufiya, an ka kore shi daga Madina, illan Naqi, ya koma wani ƙauye da ake kira Naqi. Sunan ƙauye ne. Tafiyar kwana 2 ce tsakanin Naqi da Madina. Annabi ya ce ya koma, kaga an kore shi daga garin. Ashe kenan baya halatta a bar 'yan daudu cikin gari, domin fasadi ne. Faƙila, sai an ka ce, ya Rasulullahi, waɗanda annan kusa su suna ganin hukuncin ya yi sassabci. Kamar jiya na baku labari ko, shi Mallam Amin Daura 'yan an haka ma 'yan daudu, to bulala yake sa a yi musu sai a sake su. Nice muku wani ya ba da shawara, ya ce bai kamata a sai bayan an yi musu buloli, to a samu tirela guda ta siminti. Ba sun koma mata ba, komi nasu ya koma mata, lagwai-lagwai kamar mata. Ya ce to a samu tirela guda ta siminti su yi saukale, su sauke simintin nan ƙasa, jikinsu ya koma na maza, sannan a sake su. Wannan shawarar ta yi daidai, Allah ya sa ta kai ga kunnen Malam Aminu Daurawa. Duk ɗan daudun da aka koma kama ka a sakai, a tara su, ɗan an ka tara su, to ga tirela nan ku sauke. A tai da su inda ake saukalin siminti, su sauke, in sun ka sauke a biya su. Amma dai ka kafin su sauke jikinsu yanzu ya koma na maza. Wannan shegantaka da lagwainiya ta mata yanzu sun. To Allah ya shirin da mu. Faƙila, lokacin da Annabi ya kore ɗan daudun ya ce ya koma can ƙauyen da ake kira Naƙe, sai an ka ce, ya Rasulallah, ala taqtulu, ba za ka kashe shi ba? Kaga yan zafi ko? Ai kamata ya ce an kashe shi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, inni nuhitu, ni an hana ni an qatilil musallin, daga kisan masu sallah. Ba zan kashe shi ba don me? Saboda yana sallah. To an hana ni daga kisan masu sallah. Allah shi yafe muna. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi wannan hadisi. Qala, ya ce wa qala Abu Usama, wani daga cikin marwaitan hadisin Abu Usama ya ce wannaqi can cikin hadisin da an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a kore shi ya koma ga ƙauyen Naqi, nahiyatun min al-Madina, wani ɓangare ne daga Madina, yana daga cikin ƙauyoyukan Madina. An ce tafiyar kwana 2 ce lokacin da ana tafiya ƙasa, tafiyar kwana 2 ce tsakanin Madina da wannan ƙauyen. Walaysa bil Baqi, wasu suna ruwaito hadisin da cewa Annabi ya kore shi ya ce a kai shi Baqi'a. Baqi'a tana nan kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda makabartar Madina take. To shine shi wannan malami ya ce a Naqi a sunan ƙauyen, ba Baqi ba. Ya'ani annahu bin nuni, cewa shi Naqi din ana rubuta shi ne da nun labil ba'i, ba da ba'un ba, ba Baqi ba ne, Naqi ne. Muna tare. Alal Hafiz, Hafizul Munziri rahimahullahu ta'ala, marubucin littafin ya ce, rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ba shi ya fitar da hadisin ba. Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya ruwaito hadisin an Abi Yasarin al-Qurashi, daga Abu Yasar al-Qurashi.
An Abi Hashimin, shi kuma Abu Yasarin Al-Qurashi ya karɓo daga malaminsa Abu Hashimin, an Abi Huraira. To shi Abu Hashimin shi ya karɓo daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Wa fi matnihi nakara, Hafizul Munzir ya ce amma akwai nakara cikin matanin hadisin. Wa Abu Yasarin hadha, wannan Abu Yasarin ɗin wanda an ka ce an Abi Yasarin Al-Qurashi an Abi Hashimin, shi Abu Yasarin ɗin ɗaya daga cikin marwayata hadisin, la a'rifu ismahu, ban san sunansa ba. Kaga Abu Yas abuwa ne, ai wannan alkunya ce, ban san sunansa ba. Kaga ya zan me kenan? Eh, ya zan majhul. Wani irin majhuli? Majhulul hal, ko sunansa ba a sani balle a san halinsa. Ya zama majhulul hal ko da yake barkan mai saurin yankewa. Yace wa Abu Yasarin hadha, wannan Abu Yasarin ɗin da ke cikin isnadin hadisin, la a'rifu ismahu, ban san sunansa ba. Kaga alkunyarsa ɗaya mun ka sani kenan. Wa qala Abu Hatimin Razi, wani babban malami Abu Hatimin Razi ya ce, lamma su ila anu, lokacin da an ka tambaye shi game da Abu Yasarin, sai ya ce majahulun, Abu Yasarin ai majahuli ne. Muna tare? Sai Hafizul Munziri ya yi ma Abu Hatimin Razi gyara, sai ya ce walaysa kadhalika, amma ba haka abin yake ba. Abu Yasarin kan ba majahuli ba ne. In ji wa? In ji Hafizul Munziri. Abu Hatimin Razi shi ya ce Abu Yasarin ɗin nan da an ka tambaye shi game da Abu Yasarin, ya ce majahuli ne. Sai Hafizul Munziri ce ko alama ba majahuli ba ne. Don me? Fa innahu qarrawa anhu al-Auza'i, domin Imam al-Auza'i wal Layth da Imam al-Layth ibn Sa'd sun yi riwaya daga gare shi. Mutumin da imamai biyu manya sun kayo riwaya, ya za a iya zan majahuli? Fa kaifa yakunu majhulan, ya zai zamo majahuli? Inji Hafizul Munziri, amsar da ya basuwa game da hukuncin da Abu Hatim Razi yanke game da Abu Yasarin. Wallahu a'lam. Kun ji wannan? Sai Imamul Albani rahimahullahu ta'ala cikin Sahihu Targhib ya ce, a to ai wannan magana ta Imamul Munziri bata walwale maganar Abu Hatimin Razi ba, domin yanzu ɗan an ka ce da Imamul Auza'i da Imamul Layth ibn Sa'adin sun yi riwaya daga Abu Yasarin, kenan ya tashi daga majhulul aini. Kenan sai mu ɗauka da shi Abu Hatimin Razi ya ce majhuli, sai mu ɗauka majhulul hali ne kenan. Muna tare? Don hakan ga shi Abu Yasarin ɗin, kamar yadda shi Abu Hatimin Razi ya ce haka yake, majhulul hali ne gun malaman jarh wa ta'dil. Ina fatar kun fahimta. To kaga an samu majhuli cikin isnadi, illa ta farko kenan. To sai malaminsa shi Abu Yasarin majhulul hal, malaminsa Abu Hashimin shi kuma majhulul aini ne. Ina fatar kun fahimta. Kaga mun samu majahil guda biyu cikin isnadi. To akan su an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi, don haka wannan hadisi bai inganta ba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa annabna Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathatun la yadkhuluna aljanna. Magana ta ɓaci. Al'aqul walidayhi wadda youth wa rajalatun nisa. Rawahu an-Nasa'i wal Bazzar fi hadithin ya'ti fil uquq insha Allah ta'ala, wal Hakim wal lafdh lahu wa qala sahihul isnadi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. Kaga magana ta lalace. Allah ya sa ba mu cikin su. Nau'in mutane uku ba su shiga aljanna, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dawa dawa ya Rasulullah? Na farko ya ce al'aqu liwalidai, mai saba ma mahaifansa biyu, uwa ko uba. Duk ɗa wanda bai kyautata mahaifansa, yana saba mahaifansa, ba zai shiga aljanna ba in yan mutu akan haka nan. Kun ji ɗaya. Na biyu, wadda youth, da maras kishi, shine ad-dayuth alladhi yuqirru su'a fi ahlihi, Wanda ke ganin iyali ne suna bisa ga mugun abu, suna bisa ga wata alfasha, yayi kamar bai gani ba, ya kawo da kai ne, shi babu ruwansa. Dayus kenan. Mata ta yadda wa take hulɗa, su wane ne abokan hulɗarta, su wa ke zuwa inda take, ina taka, in ta fita ina take zuwa, wannan bai da don in taka zuwa, in ta gaji ta dawo. To diyus kenan, iri ne bai shiga aljanna. Duk wanda baya kishi, ba kishin matanka, ba kishin ƴaƴanka, da ya ta fita da siket bai iya yi mata magana, ta fita ta yi mugunyar shiga, wai ta makaranta za tana, bai iya mata magana, gayu suna zuwa su ɗauke ta a mai da ita, bai iya mata magana da sauransu. To duyuth kenan, iri ne bai shiga aljanna. Kun ji na biyu. Sai na uku, wa rajulatun nisa, da mace wadda ta mai da kanta namiji. Rajulatun nisa ai allati tatashabbahu bil rijali, macen da ke kamanceceniya da maza, mace wadda ta mai da kanta maza, ita ma ba ta shiga aljanna. Rawahu an-nasa'i, Imam an-nasa'i ya rawaito wannan hadisin, wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, fi hadithin, sun fitar da shi cikin wani hadisi yati wanda zai zo cikin wannan littafin insha Allah, fil huquqi, cikin babi mai tsoratarwa game da saba ma iyaye, insha Allah ta'ala zai zo in full ɗinsa. Wal Hakim, da Imam Hakim shi ma ya fitar da wannan hadisin. Wal lafzu law, wannan lafazin kamar yadda ya kawo shi nan na Hakim ne. Wa qala, Hakim da ya kawo hadisin ya ce sahihul isnadi, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne, haka ne, wannan hadisi hadisi ne hasanun sahihun. Kaga hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana nuna ashe waɗannan mutanen guda uku ba su shiga aljanna. Wace irin shiga? In an ce shiga ta har abada, to ya nuna kenan sun halatta, sun yi waɗannan laifukan kuma sun halattar da su, domin kafiri ne kawai baya shiga aljanna shiga ta har abada. Har abada ba zai shiga aljanna ba wanda ya mutu kafiri. Waɗannan ayyukan guda uku kuma ba kafirci ba ne, saɓon Allah ne. Ina fatar kun fahimta. In kuma mun ce a ba shiga ta har abada ba, ba su shiga aljanna tare da farkon masu shiga. Waɗanda za su shiga aljanna da farko tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan uku ba su cikinsu. Kenan sai an aje su wani wuri sun yi intro, sai sun yi fursu na wani wuri, sannan daga baya sai a kawo su aljanna. Amin. Ba za su shiga tare da farkon waɗanda za su shiga ba. Kaga duk dai kowace dai ɓanna ce. Kaga daga cikinsu akwai rajulatun nisa, mace wadda ke tagara ta maza, wadda ta mai da kanta namiji, tana tagara, tana sa sutura irin ta maza, ko magana irin ta maza, ko tafiya irin ta maza, ko duk dai abubuwa dai, ta tashi da mace ta mayar da kanta namiji. To ita ma ba ta shiga aljanna tare da farkon masu shiga. Kuma wannan hadisin, kamar yadda Hakim ya ce sahihul isnad, mai haka yake, hadisi ne hasanun sahihun, sahihi ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai fassarar kalma ad-dayuth. Me ma'anar dayuth? Bi fatahi dali, da wa dalun ɗin nan fataha, da dayuth, wa tashdidil ya'il muthannati tahta, da wa ya'un mai digagga biyu ƙarƙashinta. Ya'un dama digagganta ba ƙasa suke ba, ta'un ita adda digagga biyu sama. To da wa ya'un mai digagga biyu ƙarƙashinta shadda, dayyuth. To dayyuth kenan da ya mata shadda, dayyuth. Wane ne dayyuth? Huwa alladhi ya'lamu al-fahishata fi ahli, shine wanda yake sanin alfasha cikin iyalinsa, wa yuqirruhum alaiha, ya tabbatar da su akan alfashat. Ya san mata tai tana miyagun abubuwa, tana biyan maza, amma shi babu ruwa nai. Ina fatar kun fahimta. Ya san mata tai tana zuwa wurin bokaye, kuma shi babu ruwa nai. Mata tai tana hulɗa da miyagun mutane, shi ba ruwansa. To dayyuth kenan. Haka ɗiyarsa ko ‘ya'yansa mata, har maza ma ‘ya'yansa, da matanka da ‘ya'yanka duk ƙarƙashin kulawa suke. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, haka Allah ya ce, ku tsare kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Da yadda yake wajibi ka bi dokokin Allah, haka yake wajibi matanka da 'ya'yanka da duk wanda Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka, ka tabbatar da ka shiryar da su zuwa ga biyar tafarki na Ubangiji. Sai dai in Allah bai yi mutum shirye ba, wannan babu abin za ka iya yi. Shi dai Allah ya san tarbiyyar da an ka azama, ka iya ƙoƙarinka. Haka Allah ya rubuta wannan, kaga kai dai ka ɗauke nauyi, amma ka ƙyale To wannan duk abin da sun kai za a caje ka da laifin kyalewa. Me hukuncin ka shine a hana ma shiga aljanna cikin farkon masu shiga aljanna. Sai ka tai wuta ka bubbugu tukun ka yi baki kirin, sannan daga baya in kana da rabo sai a wani loka a kai ka aljanna. Allah ya tsare mu da tsari. Ka gani, don haka dayyuth shine wanda ke ganin abin da baya da kyau cikin iyalinsa ya kau da kai, ya ƙyale. Ya ƙyale iyalinsa duk inda taka so ta tafi, duk wanda take so ta yi hulɗa da shi, mutane na zuwa inda take hannun gida, ita ma tana zuwa duk inda za a party ko picnic ko sauran abubuwa da na masha'a, bai iya hana mata. To wannan shine dayyuth. Mata dole sai an tashi tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi, lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da shi, ya ce na rega wuta, niga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Mata sun fi yawa cikin wuta. Ina fatar kun fahimta. To kaga wannan hadisin ba wai ya zan tsoratarwa ga mata ɗaya ba, har da mu maza. Iyayenmu ba mata ba ne? Sannan ga matanmu, ga 'ya'yanmu, wa ka son a sa uwa ta wuta? Ashe dole mu tashi tsaye ga karantar da su addini da yi musu wa'azi. Wa ke son a kai shi aljanna amma matar da ya rayu da ita nan duniya a kai ta wuta? Kaga baka son haka nan. To matuƙar ba son ka kai Allah ya kai matar ka wuta ba, dole ka tashi tsaye ga gyara mata duk abin da kaga ta yi wanda ba daidai da shari'a ba, ka ja hannunta ka dawo da shi ga shari'a. Hakan ga 'ya'yanka da Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka. To wanda bai yin wannan, wanda bai sauke wannan nauyin ba, shine dayyuth, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi kamar yadda nace muku hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala thalathatun la yadkhuluna aljannata abada. Subhanallahi. Ad-dayyuth wa rajulatu minan nisa'i wa mudminul khamri. Qalu ya Rasulallah, amma mudminul khamri faqad arafnahu, famad dayyuth? Qala alladhi la yubali man dakhala ala ahlihi. Qulna famar rajulatu minan nisa? Qala allati tushabbihu bir rijali. Rawahu ad-Dabrani wa ruwatuhu laysa fihim majruh. Hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babi an karɓo shi daga Ammar ɗan Yasir, yadda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga, yadda Allah tabbata gare su, shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la yadkhuluna aljannata abada, har abada ba za su shiga aljanna ba. To magana ta ɓaci. Su kan ba magana a kai su intro wani wuri su yi fursuna a fidda su bayan shekaru a kai su, har abada ba za su shiga aljanna ba. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci, Allah ya kare mu. Na farko addayuth, mutumin da baya kishin iyalinsa. Duk mutumin da baya kishin iyalin, ba ruwanka, duk abin da matarka ta yi ruwanta, duk abin da diyarka ta yi ruwanta, wanda duk baya kishin iyalinsa baya shiga aljanna. Na biyu, wa rajulatu minan nisa'i, da matar da ke tagara irin ta maza, matar da ke kamanceceniya da maza, ita ma ba ta shiga aljanna. Sai na uku, wa mudminul khamri, da madawwami ga shan giya, wanda ya kashe rayuwarsa yana shan giya har ya mutu bai tuba ba, shi ma bai shiga aljanna. Qalu, sai sahabbai sun kace da Annabi ya faɗi haka, sun kace ya Rasulullah, ya manzon Allah, amma mudminul khamri, amma madawwami ga shan giya, faqad arabna, shi mun san shi. Famad dayyuth, menene dayyuth? Kaga baƙuwar kalma ce gare su kenan. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce allazi la yubali, dayyuth shine wanda bai kula, man dakhala ala ahli, duk wanda ya shiga inda iyali, ba ruwa ne da masu zuwa inda iyalinsa. Yan ka zo an ka tambaye sai ce a abokin karatunta ne, ko a abokin kasuwancinta ne, wanga ya shigo wanga ya, ba ruwa ne da masu shiga inda iya. Ashe kenan wajibi ne mu tsare iyali. Qu anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Waquduhan nasu wal hijara, wutar da makamashinta shine mutane, kafirai da kuma duwar watsu waɗanda an kai bauta ma, su ne Allah zai cika wuta da su. To kakka yadda da kai da iyalinka ku zan cikin makamashin wuta, Allah ya kare mu. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce ad-dayyuth, ina yake?
Sun ka ce amma mudminul khamri, amma shi madawwami ga shan giya, faqad arafna, mun san shi, shine wanda ya ci gaba da shan giya har rayuwa ta ta ƙare yana shan giya bai tuba ba, shine mudminul khamri. Famad dayyuth, menene dayyuth ya Rasulullah? Qala, annabi ya ce alladhi la yubali, wanda bai kula, man dakhala ala ahli, wanda ke shiga inda iyalinsa. Ashe dole ka kula su wane ne ke hulɗa da matarka, su wane ne ke shiga gidanka, ina matarka ke zuwa, su wane ne take hulɗa da su. Wannan dole matsayinka na magidanci ka kula da wannan. In ka ga abin da ke yi ma shakku, ka yi magana. Ina fatar kun fahimta. Amma ka ga wani abu da idon ko ka ji labari kuma ka ƙyale, to wannan ka ja ma kanka bala'i, ka zamo cikin dayyuth, maras kishi. Kun ba matarka ɗaya ba, har da 'ya'yanka da duk wanda a ƙarƙashin kulawarka. Ƙulna, sai mun ka ce, famar rajulatu minan nisa? To mun ji dayyuth, to menene ma'anar ar-rajulatu minan nisa? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, allati tushabbihu bir rijal, macen da ke yin kamanceceniya da maza, mace wadda ke yin kamanceceniya da maza. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi. Warwatuhu, marwaitan hadisin, laysa fihim majruhun, ba wanda an ka soka, ba wanda an ka mikanta cikin su. Muna tare? Sai ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairihi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Madalla. To tunda ya tabbata, me yake karantarsuwa? Hadisi ne sahihi, sahihul lighairihi. Yace Ammar ibn Yasir, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce nau'in mutane guda uku la yadkhuluna aljannata abada, har abada ba za su shiga aljanna. Kaga su wannan ba wai magana a kai su wuta su yi shekaru, su yi hursu na shekaru cikin wuta, daga baya a fitar da su a kai su, har abada ba za su shiga ba. Dawa dawa dawa? Yace da mutumin da baya kishin iyalinsa, da mace wadda ke tagara irin ta maza, ke kwaikwayo da ayyukan maza, sannan da wanda ya dawwama yana shan giya. To in mun ka koma baya sai mu ce la yadkhuluna aljannata abada, har abada ba za su shiga aljanna ba. Sannan mu su wane ne waɗanda ba har abada ba su shiga aljanna? Kafirai, madalla, wanda ya mutu kafiri. To yanzu mu kalli ayyukan ga guda uku, da maras kishi ga iyalinsa, da macen da ke koyi da maza, sannan da wanda ya mutu yana shan giya. Waɗannan ayyukan kafirci ne? Ba kafirci ba ne ko? Sai dai a ce manyan kaba'irori ne. To yaya an kai kuma an ka ce ba za su shiga aljanna har abada ba? Sai malamai sun ka ce wannan ana nufin wanda duk ya halatta cikinsu. Ina fatar kun fahimta. Tunda su dai ainihin laifuffukan ba kafir ba, mallamin da ke fatawa ya ce waɗannan laifukan kafirci ne. A saɓon Allah ne, manya-manyan kaba'irori ne. To sai kuma an ka ce mai yin su ba zai shiga aljanna ba har abada. Sai malamai sun ka ce wannan ana nufin wanda ya halatta. Yace ai babu laifi, halal ne yin haka nan, ɗaya da cikin waɗannan, to shi ne ba zai shiga aljanna ba har abada. Amma wanda bai halatta ba, iyaka dai baya da kishi, to wannan ba zai shiga aljanna tare da farkon masu shiga tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Za a sa shi wuta, a bubbuge shi, a yi mai duka, ya wahala cikin wuta gwargwadon shekarun da Allah ya ɗebo mai. In ya ƙare su, kamar ɓarawo wanda ya sata alƙali ya ɗaure shi, da ya ƙare shekarun da alƙali ya ɗiba mai, ba sai ya buɗe mai ya fito ba. To shi ma in an ka sa shi cikin wuta an ka bubbuge shi, ya ƙare lokacin da Allah, sai a buɗe shi, sai a kai shi aljanna. To hakan ga ita ma mai kokkoya da maza, mace wadda ke tagara irin ta maza, hakan ga shi ma wanda ya mutu yana shan giya bai tuba ba. Duk waɗannan laifuffuka ne, ba kafirci ba ne. Don hakan ga in ka ji an ce wanda ya yi su ba zai shiga aljanna har abada ba, to wanda ya halatta kenan. Amma wanda bai halatta ba, insha Allah ta'ala zai shiga aljanna. Wannan hadisi, kamar yadda nace muku, hadisi ne sahihul lagairi. Hadisin mu ya tabbata kenan ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To madalla, abin da ni faɗi daidai, Allah ya ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Ina fatar ba ku manta da wa ƴan uwanku mutanen Falastinu addu'a ba ko? To ku tashi tsaye a kada a manta, a ci gaba da yi musu addu'a. Wannan yaƙi da suke tsakaninsu da Yahuda, Allah ka ba su nasara akan waɗannan Yahudawa. Sannan muna addu'a, ya Allah, wannan yaƙi tsakanin Falasɗinawa da Yahuda, Allah ka sa shi ne na ƙarshe. Allah ka sa lokacin tarwatsewar Yahudawa ne ya yi.
Allah ka tarwatsa su da ƙarfinka. Allah, mun kawo ƙarar Yahudu. Allah, kaga izgilin da annan suna yi ga addinin, kaga izgilin da annan suna yi ga bayinka, zaluncin da annan suna yi bisa ƙasa. Allah, kai ke da ƙarfi, kai ke da iko. Allah, ka yi musu kun fa yakunu. Allah Ubangiji, ka taimaka ma Falasɗinawa ga wannan faɗa da suke yi da Yahudawa. Allah, ka ba Falasɗinawa nasara. Halin da suke ciki na kunci, Allah, ba wanda zai fitar da su illa kai. Allah, ka yi musu magani. Allah, ka fitar da su daga kuncin da suke ciki. Waɗanda na zalunce su, Allah ya saka musu. Da Yahudawa da waɗanda annan su ko suna taimaka musu, Allah, ka nuna musu kai Allah. Allah, ka nuna musu kai ke da mulki. Allah, muna roƙonka, duk inda bala'i yake, Allah, ka izo musu shi. Tankunan yaƙin su, Allah, ka izo musu bala'o'i. Duk abin da za su halbawa, Allah ya makarce su bisa ga kawunansu. Allah, ka tarwatsa ƙasar Isra'ila da duk waɗanda na zo kai mata gudunmuwa. Allah, ka karya su. Allah, ka wulakanta su. Allah, ka halakar da su. Allah, ka rinjayar da Falasɗinawa a kansu. Duk inda wani kafiri maƙiyi Allah yake, Allah ya karya shi. Mallam Aminu Daurawa, wannan ƙoƙari da ya ɗauko na tsarkake garin musulunci, garin Kano, Allah ka bashi nasara. Allah ka bashi nasara. Wasu lalatattun musulmi suna nan suna ta ƙorafi, wai an ci zarafin mata, ɗan Hizba ya rungume. Mi in ya rungume mace, ba kama ta an kai ba? In ɓanna biyu sun ka gamu, da babba da ƙarama, an ka ce a yi ƙarama don a tsira daga babba. Da a rungume, ɗan Hizba ya rungume ta jefa cikin Hilux, da a batta nan tana fasikanci, wahi girma? Don haka 'yan Hizba, kar ku damu da waɗannan 'yan Hizba, kar ku damu da waɗannan surutai da mutanen banza ke. Ku ci gaba da runguma su kuna jefa a cikin Hilux. Sai a ƙyale garin musulmi ana zina. Zamanin wani ba annabi cikin annabawan Bani Isra'ila, mutum guda ya yi zina, Bayahude guda ya yi zina da Bayahudiya, Allah ya yi fushi, ya sako annoba, sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu akan zina guda. Akan zina guda, mutum guda ya yi zina da mace guda, Yahudawa. Allah ya aiko annoba cikin al'ummar nan, sai da mutum sama 40,000 sun ka mutu. In bancin ma da Allah yake mai rahama, ya kamata a ce duk garuruwan ganin musulmi suna nan, ɓannace-ɓannacen da ake yi. Yara matasa mata, daidai a ce suna ɗakunan mazan suna aure, suna nan biye da hotel-hotel, biye da ƙatti, kuma zamanin ganin rashin lafiya. Yau ki kamu da rashin lafiya, wa ke koma kuma mu'amala da ke? Da ƙurci yake ki je yake da kun bata ma kanku lokaci. Don haka shi ma Mallam Amin Daurawa ku yi mai addu'a, Allah ya bashi nasara. Waɗannan shedannun mutane da annan suna soke-soke, wai babu adalci, ai ga gidan manya nan. A'a, to bari a fara da ƙanana sannan a kai ga manyan. Me sababiyar roshe Hizba Sakkwato? Saboda taɓa manya. Ban taɓa baku labarin wannan ba ko? Na faɗa muku jiya an kashe Hizba Sakkwato mututus. Kuma ba kuskure ba ne, ba rashin sani ba ne, da gangan an kashe Hizba Sakkwato. Da gangan. To me dalilin, me ummul haba'isun da yasa an kashe Hizba Sakkwato? Da Hizba Sakkwato is very effective. Akwai ta kuma suna aiki. Sai an ka zo an ka murƙushe ta, an ka kashe ta mututus. Me dalili? Wato akwai wani shi wanda a kwamandan Hizba, Aminu Daurawan mu na nan Sakkwato. Kun san wane ne kwamandan Hizba lokacin? Dr. Kasarawa. To namiji tsaye ne. Ko yanzu ina ba gwamnati shawara, in an farfado da Hizba, in dai suna son al'amari yayi, su jawo Dr. Kasarawa su yi mai kwamanda. Ni ban san wanda ke iya riƙon Hizba irin yadda Dr. Kasara ke iya riƙonta ba. To Dr. Kasara mutum ne wanda baya jan has. Muna tare? In ya kama magana a cewa ne ya ce a saki, maganar banza ce, baya saki. To ana nan sai ya yi wani kuskure, ka san ɗan adam. Ya yi wani kuskure wanda alhamdulillah shi ke ƙara nuna mana irin basira da hikimar da Allah ya ba Mallam Aminu Daurawa. Na saurari wani kilif nashi jiya wanda ya turo min, inda yake bayani da kansa shi Mallam Aminu Daurawa cewa wasu suna nan suna surutu, wai ai ga nan gidajen manya, Government House, ana baɗala, amma ya ƙi kama. Ya ce sai shi Mallam Aminu Daurawa ya ce, na ƙi zuwa Government House, na ƙi zuwa in yi kame Government House. To kuskuren da Dr. Kasara yake nan sai an ka rusa Hizba gaba ɗai. Gwamna mai ci lokacin nan sai ya wanke ɗiyarsa, sai an gayyato makaɗa.
Sai an ka zo nan cikin Government House an ka sheƙe, sai wani ya buga mu Dr. Kasarawa, ya ce ga anan Government House ana kiɗe-kiɗe, ku na ce kuna kame ku 'yan Hizba. Dr. Kasara kawai sai ya ja mutane, sai an ka zo bakin Government House an ka yi tsaye. Makaɗan nan suna hitowa, Kasara ya kama su. An ka buga, ɗiyar gwamna sun ka zo, auren ɗiyar gwamna sun ka, ya ce babu ruwa nai. Wa ya kawo Sokoto su zo su yi mana baɗala? An kai, an kai ya sake su, ya ƙi sakin su. To kaji da bakin sannan na an ka fara zagon ƙasa ga Hizba, har sai ba su tsaya ba sai da sun kashe ta mututus. Ina fatar kun fahimta. Shi kwamandan Hizba da sauran ma'aikatan Hizba ina ake naɗo su? Government House. To sai ka tashi ka te Government House ka yo kame, da baki aka cewa mun kore ka. Don haka jama'a, akwai ƙa'ida ga malaman usul: ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda bai yiwuwa a riske shi gaba ɗayansa, kuma ba za a ƙyale shi haka nan gaba ɗaya ba. Yanzu misali, gidajen manya ana baɗala, sannan ga hotel hotel nan ma ana baɗala. Da ka tasan ma gidajen wani kwamishina ko gidan mataimakin gwamna ko gidan gwamna ka te ka yo, wanda zai harzuka su, tunda mutanen nan ba wani addini a cikin zukatansu ba, iyaka dai suna ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in ka tafi Government House ka yo kame, ka kamo wasu nan, an ka ce ka saki, ka ƙi saki, sai a ce, a shin wane ne a ce komanda mun? Sai a commissioner information a ta a ba da sanarwa ga rediyo da talabijin cewa an kori kwamandan Hizba. Abin bai tsaya ba? Ya tsaya, amma bari a fara da ƙanana, ko ƙananan ga an ka rage dai, manya zuwa gaba za su ji kunya. Sannan in an ƙare da ƙananan, suna nan suna aiki, imani na ƙaruwa, to sai a iskan manya a yi approaching ɗinsu. To ranka ya kana labarin shan wai cikin gwamnati house ɗin ana kaza, ana kaza. Yana ya gwamnati ma bai sani ba, sai ya ce wallahi bai, to ka ɗauki mataki. Sannan kwamishina wani, kana munna da labarin gidanka ana kaza, kana da guest house ɗin da aka kaza. Kaga sai a bi su guda guda, su kuma a yi musu wa'azi har Allah ya sa a gyara duka. Don haka wannan soke-soken da ake yi, wasu ke yi Kano, cewa wai ai ga gidan manya nan amma Hizba ba su zo ba, a bari a ƙare da waɗannan ƙananan shedannu tuko, sannan a kai ga wayancan manya. Don haka ina kira a dawo da Hizba Sakkwato. In an ka dawo kuma, in za ku dawowa da ita, zan ba ku mutane uku da ya kamata ku dawo da su. Na farko, Dr. Kasarawa, jan namiji ne, don shi Kasarawa babu sani babu sabo. Amma dai ina ganin wancan kuskure da yanzu an ka da shi, insha Allah ba zai maimaita shi ba, zai bi da hankali. Sannan akwai Mallam Nuhu Bello, Nuhu Bello, Nuhu Hizba mai gemu, shi ma jan namiji ne. Sannan akwai Malam Abubakar Dan Malam. To waɗannan mutane uku, don Allah a dawo da Hizba kuma a danƙa ta ga hannuwansu. Ina muku albishir, insha Allah ta'ala ba za a ji kunya ba in an ka ba su. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.